Ga labari mai daɗin ji ga masu wasan bidiyo, a yanzu an ƙirƙiro wata na'urar sauraron sauti ta kunne wacce kuma za a iya kallon hoto ta cikinta. Sunan na'urar Rift, kuma za a soma sayarwa a kasuwa a farkon shekara mai zuwa a Amurka. A bara ne Facebook ya sai kamfanin da ya ƙirƙiri na'urar, wato Oculus, domin yin hamayya da Sony da kuma HTC. A wannan makon ne hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama a Amurka ta ce za ta yi amfani da kamfanoni uku na jirage marasa matuƙa domin faɗaɗa ayyukanta. Bayan gwaje-gwajen da aka gudanar, a yanzu hukumar ta ce za ta bar jirage marasa matuƙa su dinga lura da shuka a gonaki da layin dogo da dai sauransu. Hukumar kula da sararin samaniya ta Amurka, wato NASA, ta ƙirƙiri wani abu kamar jirgin sama da ake kira GL-10 Greased Lightning. Jirgin na da injina 10 da ke aiki da batir, kuma zai iya canza siffa idan ya tashi sama. Ba dole ba ne a je filin jirgin sama domin tada ƙaramin jirgin. Wannan ɗan ƙaramin mutum-mutumin na da ban mamaki saboda yana iya ɗaukar abin da ya fi shi nauyi sau 2,000. Mutum-mutumin da ake kira Microtugs, wasu masana kimiyya ne a jami'ar Stanford suka ƙera a California, kuma ƙarfinsa ya yi daidai da a ce mutum ya ɗauko babbar dabba daga cikin teku.